Barkanmu da sallah 'yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, Allah maimaita mana.
Amin. Barkanmu da sallah yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, Allah maimaita mana, amin. Allah maimaita mana na baɗi da baɗin baɗaɗaɗa da yawan rai. Masu kallon Afirka TV 3 kuma sauraron Salam Afirka Radio akan mita 104.7 a zangon FM. Barkanku da sallah, da fata ana shan bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya. Yau dai a shirinmu na goron sallah, yau muna zama na huɗu kenan insha Allahu, wanda kamar yadda muka yi muku alkawari a zaman da ya gabata, za mu ci gaba da kawo muku a wannan zama na sallah domin mu tattauna, mu nishadantar, sannan kuma mu sanar da wasu al'ummu a wasu garuruwa ya muke yin sallah a nan. Idan ba ku manta ba, jiya mun kasance da wasu dattijan iyayenmu, muka ji sallah tsakanin jiya da yau. To yau kuma ga 'yan uwana matasa sun dawo, wayanda muka yi zama da su a ranar biyun sallah, da ma kuma wasu sabbin fuskoki. Shi dai ambasada da Malam Dauda a nan gefen mun yi zama rannan da su, ina ganin shekaran jiya kenan. To yau kuma muna tare da wani malami, a taƙaice suna da kuma wajen aiki.
Sunana, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Hafiz Ciroma daga unguwar Kabara.
Eh, to ai abin zaman anguwar Kabaran ma ana an kusanci sarauta, ga kuma kalmar ciro mai ita ma. To bismillah, kace sannan kai.
Sannan kuma ina zuwa kasuwa, kasuwar Singa. Sannan kafin fara zuwa kasuwar, na taɓa sana'o'i kamar kiwo sosai kafin na fara zuwa kasuwar Singa.
Yanzu dai ku kuke ƙara kuɗin fulawa, ku kuke ragewa, amma ai ƙara masu kallo su sani. Ka gani za su muku addu'a ne to ko?
A ai za su ya yanzu komai yayo ƙasa.
A to Allah ya daɗa sauko da su, Allah ya daɗa sauko da su.
Amin.
To har yanzu a wannan gefen nawa akwai Malam Yahaya da shi da Yallaɓai, su ma sun shigo wancan zaman. To bismillah.
Assalamu alaikum. Ina yi wa al'umma barka da sallah. Sunana Asim Abdulkadir Hamza, ina zaune a unguwar Kabara. Kuma sana'a ina yin harkar poultry services, harkar gidan gona kenan.
Na'am, masha Allah, masha Allah. To ka ce ni da ma na sani wancan ranar da kai na fara gayyatowa kajina na sallah, ko ba haka ba? To amma dai tun da dai an riga an zo ma ƙarshe, an zo hudun sallah, Allah ya sa kuka ziyarce mu.
Sai a tara gaba.
Eh, to ba komai, amma duk da haka dai ana iya kwatantawa masu kallo in sun ji sha'awar zuwa su saya, sai su je kuma su sai abin da ya kamata. Shi ma Mallam Yahaya na san Allah Allah yake dan samu inda zai faɗi batun ɗinki da design ɗin da ya kirkiro a sani saboda customers ko da. To ambassador, in na sake dawowa wajen ka, wata rana mun yi zama irin wannan, ana magana bikin sallah, kai maganar ka tuno baya kaɗan lokacin kuna matasan jiya kafin ku zo ko zama matasan yau, tunda har yanzu ai ba fita daga sahun matasa ba ko hurhura bata ƙwace ba. A kayan magana akan yanayin bambancin abin da aka ana da yarinta can can sosai na yawon sallah, to ku kuma an yi barka da sallah na a yi anko, a fita, a yi sauran. Amma a wannan na ji duka baka ambaci ziyarar yan uwa ba, ko a bisa ɗabi'ar taku idan aka ɗan girma kyalewa ake, inda ana yarinta in aka je wannan ta ba da goggo, wance ta ba da ₦5, wance ta ba da 10, wata kuma idan ya zamanto anguwar da take da nisa, a ce ba daga lalloki ba ne ka taka da kafa ka je, idan da nisa ana dubo ka kashe kuɗin mota ko kuma a yi haya keke a je da dai sauransu. Na'am, to idan aka ɗan girma watsar da wannan zumuncin ake, ko kuma duk dai ana da ya haɗa wanzu a fita da gayu a je a ga hawa a komai, kuma za a ware lokacin da za a je gidan gwaggwanni da kawunni?
Gaskiya ne, har yanzu ana wannan al'ada, ba a canja ba. Yauwa, za ka ga in wai an tashi ana yara, an yi wai a ce an girma, to sai an watsar da wannan al'ada. Gaskiya ba a yi. Har yanzu akwai wanda suke ƙoƙarin yin wannan a unguwanni da dama. Daidai wasu ɓangare za ka ga an riga an tasa, wasu aiki, wasu makarantu, an yi nisa, sun canza gari saboda yanayin aiki.
Wasu ma sun canza gari ma saboda yanayin aiki.
To amma har yanzu alhamdulillah ana kwatanta wannan. Baya ga haka ma kusan yanzu za ka ga bayan an yi wannan bikin sallah an gama, a dai cikin bikin sallar akan samu family meeting da ake haɗa na 'yan uwa, ake zama.
Yana cikin kamar sabbin abu da aka fara ko?
Yawwa, yana cikin Ƙwarai daga ai wannan tun bai irin daɗe wannan ba.
Bai yi irin daɗe wannan ko?
Za a ce ai an daɗe ba haɗu ba, wani yana Kaduna, ni ina Kano, kuma duk muna family guda.
Za a ce to an tsaida rana kaza ga sallah za a zo, kamar ana yi akwai wanda za ka ga sun yi 1 ga 2 ga sallah, 3 ga sallah, an ce an zo kallon hawan Nasarawa, daga nan za a taru a gida a ci abinci, kowa ya ga juna, in hotuna ma za a yi, wani a ya bayan saduwa shekara ɗaya ba mu haɗu ba kaza.
An ce wani ma a nan yake sanin wani ɗan uwan nashi a irin family meeting
Za dai a haɗu. Sosai sosai. Sosai sosai sosai. Za a ce familin wance, in gidan wane da Allah duk ku zo, duk dai za a ga kusan a ce da Malam Najib da Malam Zakari an haɗu, dan wa ɗan ƙani ne.
Yawwa.
Yawwa, dan wa ɗan ƙani ko kuma dan wa ne, shi kuma wancan saki ya bashi, kamar yadda ake a Hausance.
Eh, ma'ana mabi sako da sako,
Mabi sako da sako. Za a ce to da Allah za a haɗa meeting, za a haɗa taro na family meeting da ake yi na sallah, bikin sallah. Za a ce wannan ka to da gaba ɗaya iyalanka.
Iyalanka.
Za ka sako, za a ga wani a mota, wani za a gan shi a mashin ya yi goyon huɗu, wasu a gaba, wasu a baya.
Kuma ka san fa gayu suna jin daɗin harkar nan.
Sosai ma kuwa.
Me yasa? A sai ka faɗa. Ka faɗa da bakin ka, me yasa?
Ana ganin iri.
Allah ne ya, Allah ne ya. A yanzu kai tsallake ga zan yi. Kuwa. Kuma abin ana daidaitawa.
Ana daidaitawa.
Sosai kam.
Sai a yi tona mai na.
Ana yi haka a family mu.
Ana Yau to.
Muke taro a Indo Stadium. Allah ya ji kansa, Alhaji Muntari Shak.
Na.
Eh, wakilin Ciro Bankaro a lokacin, wato Nasiru Ado kenan. Wanda yana Ciro Bankaro. Ba Muntari Shak nan cikin kura.
Allah.
Akwai lokacin da ya haɗa mana taron meeting family. Bangaren mahaifiyar babanmu ne shi kuma.
Na.
Aka yi, ya ce kar a haɗa komai, komai shi zai ɗau nauyi.
Allahu akbar.
Ba duk abin da ya ci a wajen.
Eh, ya riga
shi ya yi da kaji da komai shi ya haɗa. To ana wannan ranar farko ana zaune kawai sai ake cewa ai yan wajen wance da ɗan wajen wani suna soyayya sun daɗe.
Ba su san Na'am.
sun jima har sun ɗan fara girma. Sun jima amma ba shi ba wani yanayi dai ana ta abin nan. Wallahi kawai ya ce a lokacin ya ce a ba a taɓa gaya mana taron zumunci, kawai ya ce sauko, ya ce Allah ya kai mai unguwa ƙwaro. Ya ce masa to malam yi wa wancan wali, ni zan mata wali.
Au, waya na aka
A wajen ya ɗaura aure, ya ce ya ba shi aiki a kamfaninsa na pipe. Na pipe, sannan ya ce masa ya zaɓi gida biyu ne, akwai ɗaya a gaida, sannan akwai ɗaya a nan cikin tsoron ɗinki.
Na.
Ya ce zaɓi wanda yake ma. Ya ce wallahi a wajen aka, sai ya ce kuma kai kuma sai ya nuna sakataren Emirate. Ko yana ce masa Sarki Abdullahi Kwaro.
Na.
Da shi ya lissafa su da Alhaji Bashir, ya ce to ku kuma ku yi yarinyar kayan ɗaki gaba ɗaya. Wallahi a wajen aka yi.
Alhamdulillah.
Kaga tuwo na mai na.
Sai tuwo na mai na.
Ya dawo shi kenan kuma ya rasu.
Shike. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya kai mai ladan kabarin. To in na sake In na dawo maka a taƙaice kafin mu tafi.
Ya yi daɗi.
Kaga ka ba mu wannan me yake da suna family meeting, Kuma ga alfanansa.
Family meeting. Ga alfanansa.
Da daman Malam Amari tun da aka fara yake cewa ai gayu suna son wannan harkar.
Ƙwarai da gaske.
Saboda yanzu kaga shi wannan tuwo na mai nan ma mai kyau akai.
Mai kyau aka yi
Na'am, to bayan nan sai kuma menene cikin abin da yake faɗowa a sallah da ake ganin cewa shi ma yana da alfanu sosai?
To abin da yake alfanu gaskiya yanzu a sallah, musamman bikin sallah, bayan an gama bikin sallah, irin sati ɗaya ga sallar nan, akwai matasa su kuma suke taruwa. Bayan an taru za a kira wannan unguwa, a kira wannan unguwa, a zo a zauna. To da Allah mun ga yadda kuka yi naku bikin sallar wannan shekarar, a gwanin sha'awa ya yi kyau. To da Allah muna so yanzu kuma a haɗa kai, banda faɗa, banda rigima da menene da menene. Wannan ma dai shi ana yin sa ne a yanzu da aka ƙirƙiro shi.
Na'am, okay, sabon abu ne shi.
Ake yin sa, sabon abu ne ake yin sa ba kamar a da ba. Saboda rigingimu da ake yin, zaka ji an ce wannan unguwa ana rigima, wannan unguwa ana rigima. Abin da ba abin ba daɗi.
Ana yin abin da zai kawo haɗin kai.
Ana yin abin da zai kawo haɗin kai. Wani zai ɗan haɗa ɗan ƙwarya-ƙwarya, zai ɗi ga lemo na kawo, wannan ga ruwa, wannan ga ruwa. To da Allah mun zo, za ga majalisa majalisa za a kafa, a yi hira, a gama, a yi shewa, a tashi a tafi. To wannan yana ƙara danƙon zumunci a sallah dai. Kusan gaskiya sallah ana ƙara danƙon zumunci, ana ganin juna sosai da sosai.
Alhamdulillah.
Zamanin sallah.
Ma Dauda, tun shekaran jiya fa akwai tambayar da take ta mun yawo aka.
To bismillah.
To ango ne ko angogo ne?
Malam. A'a, ango ne tukunna dai.
Ko A Ba a zo ba ne.
Ana hanya. Ba a zo ba, ana hanya.
Da kai ma an ma alibidi kenan.
Eh to gaskiya dai an yi, alhamdulillah.
Yanzu kawai mutum ɗaya rage a gidan da Malam Yahaya a mai alibidin nan ko baka so?
A yanzu ba dai a ɗan Ɗan ƙara shekaru.
A ɗan ƙara shekaru.
Ni ai na sha tafiya.
Ni ina ganin kasan da yake yanzu zamanin matasa, zamani ya sauya.
Akwai bayan center Kar ka Yau kar ka fasa Allah a baza capacity.
Ya ɗan canja.
An riga da an baza mu.
An baza musu.
Sai dai ba su.
To amma an kare mutan basket ko da ake magana.
Yau ba ya san
Shi ba so.
Ai ka san an yi algudin ai tuni suke.
An yi
Tuni suke.
Tuni suke. Aka ji ka shiru. 10 da azumi shiru.
Eh, shiru.
15 ga azumi.
Ka ce yanzu soyayya.
Sai a ɗauko ma fried rice. Dan wannan donut da su waye a kama.
A maganin ba shawara basket ba.
Kawo
To.
Ai tuni ake ba.
Shan ruwa.
Eh, to don haka yanzu ku kuna dan ana dan jajja baya ne. Sai abubuwa sun dan ƙara kankama.
Sai abubuwa sun ɗan
To na dawo kanka. Ɗazu da na ma tambaya cewa ango ne ko ka ce a'a, ana dai kan hanya.
Ana kan hanya.
Amma dai abubuwa suna tafiya daidai.
Alhamdulillah, komai lafiya lau. Kawai dai dan sauraro ne ma na dan.
Ka san fata wacce ta bambanta, gayu ne suka nemi fatawa a wajen malamai matasa. Sai wani ya ce karambani ne kai mata ɗinki.
Eh, gaskiya.
Ɗinkin sallah. Wani kuma ya ce a'a, dan dai dan ihsani ne kyautata. To kai wace fatawa ka ɗauka?
Eh to ni ka san kowa da yanayin yanda yake samartakarsa. Ni dai kaga tunda nake tawa, ni ba taɓa kasa ni ba, sai dai na kasa. Kuma ni ban taɓa yin wannan makamancin ma wani.
Ai baka kasa tun da dai babu a cikin gida, ai baka kasa.
A'a, to ai abin ma'ana shine
bakin ciki kake magayu, ka kore shi kuma ka ki ɗauka.
Ma'ana ai in ka ji ana haka, akwai wanda za ka ga mutum ɗaya yana da budurwa wajen biyar sama haka. To amma in ka ji akwai yarinya da za ka ga eh ka tsayar da magana kuma daga kai sai ita kun fuskanci juna, ba mamaki ko dan wani abu ne ko yanayi na gidansu, tana dan makaranta ka dan jira, ko kuma kai yanayi ne na kana wata sana'a amma akwai maybe ko ba kammala lefe ba, ko wani gini kake, ko dai dan wani abu da kake dan sauraro, kuma da yanayi na lokaci.
Ko ɗan ƙanin babanta ya zo ya yi wub da ita.
Duk wannan ba matsala bane ba. Duk wannan baya cikin abin da
Koma.
Cristiano Ronaldo kenan.
A ce Ronaldo na abun tsoro ne.
Abun tsoro ne gaskiya.
Eh, sai ka daɗe kana gini, rana ɗaya in ya zo sai ka ji ana
Wallahi. Wallahi in ya tashi yadda ka san tsuntsu haka, sai daga kawai an gama aiki.
Shikenan.
Amma mu wayannan ba sa faɗan mana da gaba.
Allah malam. Wani lokaci fa sukan zo da kayan aiki ne a hannu fa.
Wallahi saboda Eh, ai mun fi so ma irin wayannan su zo. Wallahi saboda muna da confidence a buga, saboda a shirye muke, mu ma mun naɗa
Saboda an shirya.
To yanzu dai wani lokaci ya rage?
Gaskiya ɗan lokaci ne kaɗan, muna sa ran in rai ya kai mu ma a sallah yar haka, insha Allah da ita za mu je idi.
Allah.
Insha Allah.
Ka gayyaci ambassador cin tuwon sallah.
Insha Allah.
Wannan alƙawari ne, ka gayyaci ambassador cin tuwon sallah in Allah ya kai mu shekara mai zuwa.
Insha Allah.
Da to malam Abdullahi, na faɗa daidai? To ko kuma in tafi ciro man kawai sai a ɗauki sunan wannan ɗin. Kayan magana ana kasuwa a Singa, to sai ba mu tattauna komai akan ita yanayin kasuwa ba. Kasan daga an ce Singa, abin da yake fara zuwa mu wanda yake zaune a Kano da kuma wanda ya sa Singa daga garuruwan waje shine kasuwa da ake sai da kayan abinci. In ka ci da wanau kayan hatsi zalla ko?
Na'am.
Ita kuma wannan kayan abinci irin wanda ake samu- Irin yau, kayan masarufi.
Kayan masarufi na komai da komai. Yawwa.
To amma duk da haka akwai abin da nake so in fito da shi dan in dan taɓa Malam Dauda. Irin yanzu irin baya unguwa, irin abin da yake zuwa a soya mai ɗin nan a gun mai shayi, da kuma abin da amarya ta fara mai kafin kuma, ko da ke an ci amara yanzu sun yi zuciya, sun iya komai yanzu.
A yanzu suke shiga.
Amma da shekarun baya an yi masu saboda sun ki tsaya su koyi girki.
Gaskiya.
Ya yanayin kasuwa, sannan kuma ya yanayin bikin sallah? Sai in haɗe ma tambayoyin duka biyu.
Yanayin kasuwa alhamdulillah, saboda kasuwa, musamman in ce kasuwar Singa, kasuwa ce da take juyawa a kowane lokaci. A kowane lokaci za ka ji farashi, a kowane lokaci za ka ji saukar farashi. Amma a yadda ake cikin wannan yanayi na tsanani, wani lokacin gaskiya in kaya suka yi sama ba su fiye dawowa ba. Akwai kuma wani abin da za ka ji an ce akwai 'yan ruwa. Akwai wanda kuna da kayan ku, kun ajiye kayan ku, muna jira. Yanzu alal misali abin da yake gaban mu za mu iya cewa kamar babbar sallah, sai mu ce to akwai za mu ajiye kayan mu babbar sallah, muna sa ran in babbar sallah ta zo za su kai kaza. To kawai muna cikin wannan ajiya, kawai sai wani ya yi oda. To in ya yi oda sai ya saki farashin da mai ƙasa da namu, to ya yi mana ruwa.
To fa.
To mu ma dole ko muna so ba ma so haka za mu siyar da kayanmu.
ko
Idan ba mu siyar ba, to za mu iya yin asara. Amma kuma akwai wani abu yanzu da kasuwar akwai waɗanda in kana da ƙarfin jari, akwai wanda kayan masu kawo ruwa duk ba sa firgita su. Za su zo za su ajiye kayan su, za su ce me in ma 'yan ruwa ruwan sun zo su yi ruwa ruwan su, mu ba komai, akwai lokaci target zai zo, dole za a zo kan kayan mu. Duk da dai
Kwanaki da yake al'amarin kasuwa a komai mutum yake na sana'a, mu muna sa rai zai iya zama hanyarsa ta shiga aljanna.
No.
Ko dai ya bi wasiyar ma'aiki sallallahu cewa ka yi sauƙi in an kawo ma naɗin rauna, kaga cewa shi wannan sarauta ya karama ce ko kuma ya ka mai sauƙi. Ya ko misali ne, misali ne eh, misali ya ce wannan kuma liman ne, to kaga in za a raɗa mai rawani huɗu, ka iya mai a kuɗin uku ko kuɗin biyu ma, to liman ne da sauransu ne.
Gaskiya ne.
Kaga to a wannan kasuwar taku kwanaki aka dinga yawo da rasiti na wani mutum da ba sai na ambaci sunan shi ba, lokacin ana musun cewa kaya sun sauka, kaya ba su sauka ba, amma aka dinga fustin ana sa mai albarka da aka bi ma kusan matashi matashi ne, dan ba za ka sa ya sahun ma tsoffi ba.
Manya ba, Tabbas, tabbas.
Sosai. To kuma irin wannan in ya faru, ya kuke ji a kasuwa?
Gaskiya dai shi wannan wanda kake magana, kana maganan na gane wane ne shi.
Yawwa.
Gaskiya a cikin 'yan kasuwan ma suna yabansa.
Allahu akbar.
To amma abin da ya sa shi ba oda yake yiwa ba.
To.
Sannan kuma shi ma siya yake a hannun dillalai.
Kuma ya sayar.
Kuma in ya zo baya tsawwalawa.
Zai ci riba a haka.
Yawwa, yana cin riba saboda me?
Na'am.
Ni dai gaskiya a yanzu a kasuwa in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu a wanda suka fi kowa yawan ciniki.
Allahu akbar.
Kuma ba komai ne ya janyo mai wannan ba sai wannan sauƙin.
Sauƙaƙa wanda yake yi.
Kaga kamar kwanaki
Amma tun da aikin alheri ya faɗa, yana jin Alhaji Hamar ne ko Hamisu?
Hamisu ba, mai Hamir.
Mai Hamir kai.
Na'am, eh.
Aha.
To akwai lokacin da 'yan watannin baya, lokacin da kasuwa ta rikice, kaya suka dinka tsawo, suka dinka tashi, suka dinka tashi.
Na'am.
Akwai wanda a mutanen gari kana zaune ma za ka ji wani ya ce in Allah yadda sai an yi gobara a Singa.
Inna lillahi wa inna, saboda tsanani.
Saboda tsanani.
Subhanallah.
Wani zaka ji ya ce ba shi da ba ku da imani. Akwai wanda dama yana kiran kama a waya cewa zai wallahi ku ji tsoron Allah, ba ku da imani. To dama a ko ina akwai nagari, akwai kuma saɓanin haka.
Gaskiya.
Mu kanmu da muke kasuwa akwai wanda za mu ce wane da wane da wane da kaza da kaza da kaza ba su da imani.
Oke, a cikin ka oke, na su masu dan halin na kasuwar akwai wanda ba tausayi a lamarinsu.
A cikin kasuwan ma- Yawwa. Akwai wanda ba tausayi a ransu.
Ta Allah ya ganar da su.
To akwai irin waɗannan.
Na'am.
Akwai kuma waɗanda me su ma in kayan suka zo musu daga kamfani ba yadda za su yi ne, tunda wani lokacin ƙari ne daga kamfani, wani lokacin kuma diloli ne na kasuwa za su haɗa kai da kamfani sai a ƙara wa kaya kuɗi.
Na gane. Kuɗi.
Kai mai siyan kaya kaɗan kana jiran kaya ya zo, sai su riƙe kayan.
To.
Sai an shiga tsananin buƙatarsa. Misali kamar wata 2 da ya wuce, an shiga buƙatar indomi sosai lokacin da aka gama noma, lokacin mutanen ƙauye suna shigowa da 'yan wasu garuruwan, ba abin da suke ɗiba irin indomi, indomin masu furin.
To fa.
To a wannan lokacin sai ta yi ƙaranci a kasuwa. A wannan lokacin ana kawo kayan, amma kamfanin alhamdulillah su ba su suke ƙari ba, kamfani ba su yi ƙari ba, dillalan da suke kawo ta wannan su suke wannan ƙarin.
Allah mai iko.
To a haka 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 da yawa da yawa dai irin haka dai suna yawan faruwa. Amma yanzu alhamdulillah kaya a kasuwa yau zaka je ka ji an ce kaza an rage kaza, kaza an rage kaza. Duk da dai me, duk da ni harkar kayan abinci ba harka ta bace ba.
To kai kuma wani ɓangare kake?
Amma kuma me, duk abin da ake ciki saboda duk muna tare da su Muna gani makotanmu ne.
Ana kallo.
Wani ma tare wani lokacin ma in wanda yake siyan kaya a wajen ku ne zai iya cewa yana son kaya kaza, zaka je wajen su zaka tambayan musu.
Gaskiya ne.
To haka duk muke sani.
To Allah saka. To batun sallah ina jin sai mun dawo.
Na.
A dawo masu ana sai da kayan, akwai kayan kiwon kajin ko ba a sai da abincin kaji?
Ba abincin kaji.
Eh, to da me da me ake taɓa?
Akwai kifi, akwai kaji.
Malam Asim. Eh, Asim. Amma a sallah ana sayan kifi kuwa? Ko ya danganta dai daga yanayin waje zuwa?
Ana siya.
Na'am. To wai ku ɓangaren naku baiwa masu kiwo shawarwari ne ko kuma kuna yin kiwon da kanku?
Ana siya. Na'am. Gidan gona ne muke kiwon da kanmu.
Na'am.
Na'am.
Kaga sallar nan daidai dai gwargwado dai an ci kaji, amma kuma kuɗin kaji ya ba mutane tsoro.
Gaskiya.
Tun 10 ƙarshen azumi aka dinga hasashe cewa akwai kajin da sai an sa 10,000, akwai kajin da sai an sa kaza da dai sauransu. Ga su ma yaran nan da suke dan sa kwallace ko me suke sawa da ruwan zafin nan suna fige, su ma yanzu abubuwa da duk sun kowa yana
ma farashi
ya tashi.
son Ya dan fita. A nan Ya ake yi wajen targeting ɗin kasuwar sallah a wannan sana'a taku? Idan ana son a ci kasuwar sallah, tun yaushe ake? Ran da aka ɗau azumin farko rana ake zuba su? A'a, ya ake yi don har su kai lokacin yadda za a saida su a sallah?
Su kala kala ne.
To.
Akwai waɗanda za a ga azumi ya rage saura sati 2, waɗanda suke buƙatar kenan su fitar da ɗan sati 6. Kaga za su zuba azumi sati 2.
saura sati
To in suka zuba su azumi saura sati 2, kaga su ne za su ci target ɗinsu sallah. Kaga sun yi sati 6. Akwai waɗanda kuma sati 4 suke buƙata su. Kaga za su sa me azumi saura kwana 1 ko ɗaya da azumi ko saura kwana 3 za su sa su. Akwai ma masu target ɗin sati 8. Kaga kenan za a sa azumi saura wata 1.
Gaskiya ne.
Za su sa. Kowa ya danganta da abin da yake so ya cimma.
Na gane. In muka dawo batun sallah.
Na.
Da dai Kabara tana nan jikin masarauta, ko in ce kawai ni inda ma an bi ta tawa in irin yanzu ne, ai da angon nan ba sai an musu suna ba. Kawai duka sai a haɗa su a ce musu
Amma ni in ka tashi a Kabara, ko da yake zaka ce min biyu, ina jikin masarauta kuma ina jikin malamai.
To.
Tunda katanga ta ɗaya da gidan Malam Kaga na ci tudu biyu.
Da Malam Nasiru, gaskiya ne. Kana zikirin an fasu.
To.
Ba sosai ba.
Bari na shiru kakka ja min ruwa.
Ni din ma dai ba wai malamin ba ne can can ne, kawai dai abin da aka ji malaman suna faɗa ne. Ai na zaci min za ka yi daga nan kai sai ka matsa, sai ka shiga sabon titin Mandawari, sai ka nausa har ka je can kusa da Gwale. To amma in dai dan kana cikin gidan man wannan dai, ai har yanzu dai kana nan a kusa.
Gaskiya ne.
To ya bukukuwan sallah?
To bukukuwan sallah alhamdulillah ga su muna cikin su.
Na'am.
Ga shi yau har muna 4 ga sallah.
Huɗu kenan ga sallah.
Kwarai kuwa, muna 4 ga sallah.
Gaskiya ne.
So za ga a bukukuwan sallah akwai abubuwa da dama da suke faruwa na bukukuwa, musamman yanzu da aka gangaro 4 ga sallah.
Na'am.
Za kamar irin taron makarantu na sada zumunci.
To eh ƙwarai.
Za ga a irin wannan lokacin wasu kun yi firamare tare, wasu kun yi sakandare tare, wasu ma kun yi jami'a tare.
Na'am.
Za a haɗa wasu a je a makaranta, wasu kuma za a je a ɗan kama wajen cin abinci ko wani abu makamancin haka, a yi taro a sada zumunta, kowa ya faɗi ya yanayin rayuwa, menene nasara, menene akasin haka, domin a gaya za a taso a tafi ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kai alhamdulillah. Wannan abu yana da kyau, musamman na wannan reunion ake cewa ko?
Ƙwarai kuwa, eh.
Eh, kaga abin da zai baka mamaki, wasu zaka tadda in aka zo wannan taron sai ka ji ana maganar shekarun su wajen 30 da haɗuwa. Sun shekara 6 a makaranta, an gama, an rabu shekara 20 da amma an riƙe zumunci.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Yanzu an zo an haɗu.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
To Malam Yahaya, dan ƙaramin kanin mu, in na dawo, to yanzu kai Malam Yahaya, menene burinka daga yanzu zuwa baɗiwar haka, sallah mai zuwa? Ko suna da yawa?
Ina da target sosai.
Mai faɗuwa ne da za a faɗa ma duniya ko kuma a'a?
To ai ka san komai sirri ne. Ba komai za ka fito ka gaya ba.
Yawwa. Na'am, na gane.
Shine abin.
Gaskiya ne. To amma ana taɓa karatu da sana'a ko kuma karatun an kai wala daina wala daina na?
Ana taɓa karatu. Ana taɓa karatu.
Ana taɓa karatu.
Ana taɓa.
To alhamdulillah. Ɗazu farko da aka gaggaisa, abin da na fara tambaya da naima Malam Dauda magana ta albidi, aka tambaye ka shi sai ka ɗan kakauce. To shi Saraki ya gano ka, sai ya ce in dai aka ce Ramadan basket, to kamar shi yake koran gayu. Wani lokaci an taho rimi-rimi ana yi, amma in Ramadan ya zo, 'yan drama sun ce wata ran ma har faɗa ake ɗan ƙirƙirwa da gangan bayan sallah, sai a je a sulhu.
Da gangan. Sai a shirya.
To idan abokanai suka yi wannan, kuna musu wa'azi?
Ana ɗan gaya musu gaskiya mana sama sama.
To kai so nawa kai?
Gaskiya ni wannan abun ba layi na ba ne.
Ba layin ka ba ne gaba ɗaya.
Ba layina ba ne gaba ɗaya.
Ba layin ka ba ne gaba ɗaya. Na'am.
Saboda ka san ba haka kawai wani yana ra'ayin wani kuma baya ra'ayi. To ni wannan gaskiya bana ra'ayin shi.
To yayi. Kuma a sallan nan ma dai ba wadda aka fara magana da ita aka ɗan ko aka tura gidansa a yau?
Kai, babu gaskiya.
Babu.
Saboda akwai target.
Ka tabbatar?
Na tabbatar babu.
To dai kawai haɗa ka zai da yan fansanta sun ishe ka.
Inda kake magana target, dama yan farm center nake kallo.
Yau kai ma ko?
Kai ma abin da kake
Yana rage yan kwari capacity.
Da Allah, da Allah.
Ba wai Capacity ba ne.
Mu ba mu yan tsakiya ne.
Ba haka ba ne. Ka san ba komai za ka fito ka faɗa ba, ko ba haka?
Na yarda.
Haka ne wannan, haka yake.
Saboda wani Bahaushe ya ce shirin kama kaɗai ya isa ya ba wa mutane amsa.
Masha Allah, masha Allah. Kaga da irin su Haruna Kyawa mai magana da yawan bakin yan sanda. Mu yan tsakiya ne. Yan kwari namu ne, yan fansanta namu ne.
Wannan haka yake.
To kuma mu kowa ya baza capacity, daɗi muke ji.
Wannan haka
Ci gaba.
Za mu je mu yabi kayan mu saka a jiki.
Yawwa, shi
Yawwa.
Bayan sallah za mu shiga
Da yanayin da yanayin shigar
Mu sai wayoyi, mu sai data.
A sai data.
Abin ya
Da ɗan kwari ba ɗaya ba ɗaya ba ne.
To yayi shi kenan. In Allah ya yarda alayya sai mun yi ƙoƙarin fansanta sun zo sa warware. Idan muka dawo saraki, mun tattauna abin da ya shafi tun daga asalin ganin wata, a tun daga ma jajiberin Na
sallah.
Tsamiya.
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 Har muka zo mu washe garin sallah za a fara magana hawa kenan. Wani hawa ake fara yi, ya kuma ake shirya masa?
Na'am. Bisa al'ada aka ce ɗaya ga sallah. Hawan ɗaya ga sallah shine hawan daushi.
Na'am.
Shine hawan da sarki yake zuwa.
Yau wato anan kuma sai mun dawo da malam Dauda ya ce ranar sallah a ce mata ɗaya ga sallah, man aka dawo wajen ku lissafin yana sabawa.
Eh, to yana kasan yau mu washe gari muke.
Washe gari ake Ita ran sallah sunanta ranar sallah.
Ranar sallah.
To ita kuma Washe gari kenan.
Ɗaya ga sallah washe gari. Kaga ɗaya ga sallah kenan.
To mu je ɗaya ga sallah.
Ɗaya ga sallah shine hawan daushi. Shine sarki yake yin hawa daga la'asar ƙarfe 4 zuwa 4:15. Sarki ya fito. To amma ƙarfe 3 ana yin bugan bindiga ta ɗora siddi. Aka ji wannan bindigar mai ta fara ne zai yi ta ƙarfe 3 daidai.
Na'am.
In aka yi ta shine hawan da sarki zai fito babu alkyabba.
Na'am.
Eh, za a fito da riga kawai za a sa.
Dai kayan sarauta Na'am.
Sai a ɗau wuƙar yanka a fito. Shi kuma wannan hawan zai fito da yamma ne.
Na'am.
In mahaifiyar sarki tana raye, bisa al'ada zai biyo ta nan ƙofar kwaro.
Na'am.
In ya fito ta ƙofar kwaro sai ya biyo titin Kabara. In dai tana raye mahaifiyarsa, tana gidan babban ɗaki nan cikin Gwangwazo. To zai je zai biyo ta nan saboda sauƙaƙa tafiyar. In kuma ta rasu, zai miƙe bi hanyar Mandawari, sannan ya biyo ta kwanar Ɗiso, ta bayan gangaren Babaɗan Baffa.
Na'am.
In ya biyo sai ya dawo kan titin Gudindi. Ganan zai fito Hasiya Bayar ya tsaya ya karɓi jafi, duk hakiman su zo su wuce da na gaba da na baya. Ya gama sai ya shigo nan ƙofar kudu.
Na'am.
A nan zai karɓi jafi ya su kuwa sarki ya shiga. To wannan shine yake zuwa a gaida mahaifiyarsa.
Na'am.
Hawan daushi kenan.
Idan mahaifiyar sarki tana, ana ce mata babban ɗaki.
Mai babban ɗaki.
Na'am.
Ita kaɗai ce mai babban ɗaki, saboda ai gidan da ake kai ta ita kaɗai zai je ya gaisa. In ta rasu kuma rufe gidan ake, babu wata kara da za a ɗauko 'ya'yan matan uba ko waye a kawo su ya zo ya mata wannan abu.
A ce
Ita kaɗai ce, ita kaɗai sarki yake risinawa in dai da wannan rawanin a kansa. Sai dai kuma in bayan da daddare aka sarki zai iya bin yan uwa iyayensa, kannan uwa, yayyan uba, aka yi dan je ya gaggaishe su tunda ba da wannan rawanin ne a abin nan ɗinsa.
Na'am, na'am.
To kafin nan da rana akwai waɗanda ba sa yin hawan idi, sun fi zuwa a ƙasa su yi kwalliya, wanda aka dawo za a shishiga. Akwai wani abu da mu matasan cikin gari ake yi.
Na'am.
In aka dawo daga masallacin idi, akan haɗu irin mate wanda suke sa'anni gaba ɗaya wanda aka tashi tare.
Sa'anni.
To aka to ana shiga a group duk gidajen iyayenmu, sai an shiga an yi musu barka da sallah.
Na'am.
A zauna su yi mana addu'a, su yi addu'a, mu ma mu musu, a shafa a fito. In an gama wannan an zazzaga, sai kuma a fito, sai a ɗan yi hotuna, masu ɗan tafiya ɗan ci tuwo, ɗan masu masa dai da duk abubuwan da ya kamata.
Sauka, na'am.
Kowa kuma ya shiga sabgarsa, mai bacci ya je ya bacci, mu da muka hau doki mu koma mu kwanta, saboda da yamma akwai gaisuwar sallah wanda za a je a yi wa sarki.
Sallah. Na'am.
Da yamma sarki zai fito a je a yi gaisuwar sallah ranar idi kenan, na ɗan dawo baya.
Na fahimta.
To shi kuma da safe ana zuwa a yi gaisuwar sallah. Rigar da sarki ya ba wa yaransa ita za su sa su je su yi godiya a gaban sarki.
A bisa al'ada kenan sarki zai ɗinka ma yaran shi ko zai Na'am.
Eh, ai ba duk yaran sarki.
Sarki zai mai
Tun da kan shamakin Kano, zagage, dogarai, kagira, yan baka, duk wanda ka sani in dai a gidan sarki yake sai an ba shi riga, babbar riga.
Ba ƙaramin aiki ba ne.
Sai ya bada babbar riga.
Wai.
Sai ya bayar kowaye.
Na'am. To da ita za a sa a zo a yi godiya da kuma gaisuwa.
Da ita za a duk ran idi za a ganta a jikinsu. Kuma ba hawan da sarki ya fi ƙauna, kowane sarki ake son sa irin hawan idi, saboda ita ce ke zuba komai.
Shi da ake wannan shiga farin.
Na'am. Eh, ƙwarai gaskiya.
Za ga ko yaran sarki za ga sai sun sa alkyabba. Cikakken ai ɗamara ma a sa hamila, wannan da ake sunanta hamila.
Hamila, na'am.
Eh, ai janjami a wannan a fito. Za ga kuma wajen hawan daushi washe gari ai ba da wannan ake ba. To za ga wanda ba su yi rawani ba za a yi ta yin rawani tun safi, tun da ƙarfe 4 za a hau. Ana ta tafiya a ta wurin mu kuma a nan muke ƙara samun kwastomomin mu kuma.
Gaskiya ne.
To da mu rawani ko kunne tara kace za mu yi ma, za mu yi ma.
Allahu akbar.
Eh, alhamdulillah.
To yanzu a da can shekaru 5 da suka wuce, a minti nawa kake iya yin rawani mai kunne biyu?
Na'am.
Yanzu kuma yaya?
Gaskiya a da abin da ya fara ma hasala ne na koyi rawani. So a lokacin akwai wanda na zo na ce ya mun rawani lokacin da aka yi wani Golden Jubilee. Lokacin sarkin Kano Marigayi. Sanda za a yi wannan cikar shekara 50 Akwai wanda ya tara mu yana yin rawani a unguwar tamu.
50 akan mulki na.
To in ya zo tun da ya ajiye ni hawan ma ina ji da hawan ma ni ban yi kyau ba.
Sarki, saboda ba
Ba aiken da mun ba, je ka siyo kaza ka dawo. Wani zai zo wanda suka fi ni abin nan zai karɓa.
Sai musu
Ni ya san kyauta zai mun. San da kamar yayye ne a wajen mu.
Na'am.
Kaga ni ba wani moruwa zai ba.
Ba ka
Ba wani abu zan bashi ba misali. To sai a ta aike na ni har aka fita hawan ma ni wallahi ba abin nan. To wannan abin ya rasa lafi.
Samu kawo ba.
To dama akwai mai gidana, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Alhaji Nuhu Fada. Mabudin Kano kenan. Eh, shi yake wa sarki rawani da wasu manyan hakimai sosai kamar irin su Galadima a wasu Sunusi. To duk rawanin nan shi yake musu. To baya taba kan kowa sai sarki, sai irin wa'annan. To ni wannan lokacin sai na ringa tsayawa ina koyar rawani ina kalla. Da na sa a raina ba zan iya ba. Da sun na ga ana yi. To amma tun da ake yin wannan abu na ce ni ko sai na koyi rawani. Ina sau yara irin hawan kara haka in za su yi wanda ake ɗan yi haka bayan sallah yara a ta hawan kara, to za a ta turo mun su.
Kai ta
Tun ina yi ba daidai ba. In sa tsinke, in sa waye, ina yin wannan abun a yi mun dariya abokai a ringa tulo mun yara irin abun ya zama ma rashin mutunci.
Kamar
Fito ga shi nan yana yi. Tun ina yi ya nuna yana gogewa. Yana gogewa, yana gogewa, yana gogewa. Har ta kai ga da ta zo wata rana ran da Allah zai sa abin ya fashe. Allah, wannan hakimin Tufa dan Adala Yayi wa mai gidana magana cewa zai ji zai yi hawan da yake yi a Tufa.
Dan Adala, eh.
Lokacin bai ma san na iya ba shi mai gidan na. To kawai sai yake ce min ya kamata a cikin mu waye bai iya ni waye zai waye iya rawani a cikin mu, ya ringa faɗa a cikin yaran nasa. Duk cikin mu a ce ba wanda ya iya rawani ba ma na nan. Sai ake cewa a'a ai wane ya iya rawani, shi hannunsa yana ciwo kafaɗarsa ta sauka. Sai yake cewa to aka kira ni sai ya ce gobe za mu tafi Tufa. Ka tafi a mota muka je. Ran da zan fara yin rawani a gabansa akan shi hakimin ne rawani.
Ai, lalle.
Ranar zai fito hawa da yamma.
Na'am.
To alhamdulillah tun daga nan tun daga nan kuma hakimai da dama yanzu ba rawanin da ba za ka nuna mun, in dai ka nuna mun shi zan yi tun daga shuni na maɗamaran nan da shi.
Aka yi shi kuma ya fito da kyansa.
Dan ni kuskus ma
Amma wannan irin na sarautar Gombe ɗin nan shi kan ai
ai ba wanda ban yi shi ba. Har na marigayi sarkin Gombe ina yi. Ne kamar abin kai Kwarai da aniya.
Eh, ƙwarai ainun kuwa, ainun kuwa. Na'am.
Ba wanda ba na yi.
To ya kamata mu yi amfani da damar nan mu mika gaisuwar sallah ga Gombawa ɗiban fara su ma. Eh, ainihin ku tun kudu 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 wakilci Kanawa. Yanzu akwai ina jin su ma suna da ko Abubakar na nawa, akwai mai wanda ya gaji shi ma gidan. Eh, Abubakar na wannan. To Allah ya kara.
Yanzu dai kafin mu tashi sarki za ka yi wa
Alam wannan ne masa.
Ya kamata a masa rawani ba.
Sai dai ai abin da nake tsoro kada kaina ya kumbura ne dan da ba wata sarauta a kai. Na'am, to mu dawo sarki.
Alhamdulillah dai.
To alhamdulillah.
Rawani dai har yanzu dan kuma kullum abin ci gaba yake. Dan ni kullum abin ci gaba yake.
Ana
Da ina jimawa in ina rawani, amma yanzu wallahi ina zauna nan Yanzu kafin mu tashi a nan a ajiye mun rawani.
hannun ya faɗa.
A ce duk in naɗe muku kanku. Insha Allah yanzu mintuna kaɗan zan naɗe. Dan da sallah. Dan da sallah musamman aka ce ran hawan daushi har ba na so in hawa doki.
Saboda hannun ya
So da sai na gama naɗi hawa taran sai sarki ya fita ma nake hawa. Ni kuma sai zan hawa nake naɗa. Sai na gama shirya kuma ni ɗamara nake.
To.
Ɗamara nake hakimin da nake bi ina bin durbin Kano.
A suka
Na'am.
Ɗaiɗaikun hakimai ne ban je gidansa ne hawa ba.
To a nan ma za mu nemi ɗan ƙarin bayani kaɗan akan bambancin zakatar da wasu in aka zo hawan Lalle yanda kai magana ɗamaran nan, a ɗan bambance mana shigan. Sannan a kowanne da wani lokaci za ga su kuma sun riƙe doki kamar su ba su hau ba, amma ya kamata a ce.
Wanda suke ja a dawakin Wannan su ake kira zagi.
Eh, wanda suke ja su kuma. Na'am.
Dawakin zage kenan, ana jan su ne a bayan sarki domin doki ko da ya gaza na sarki a zame ɗaya a cikin alkyabba sarki ya hau a sayi. Ma'ana aka ce sayi za a ɗage.
Eh, ainihin ba wanda zai ga.
Sai a saye sarki, Yawwa, sai a canja doki kamar in doki ya ɗan gaza.
Dabara ce abin.
Eh, shi ne ake jan sa. Wata zaka ji yara suna magana amaryar sarki. Su kuma dawakan zagi ake cewa bisa al'ada, shi ma da sarkin sa ai.
Wato ba fata ake ba da sarkin da yake sarki a dokin da sarki yake kai zai gaddama.
Zai gaddama.
Ko ya gaza ko ya samu rauni, ba fata ake ba.
Yawwa, Kuma sarki ya ga zai canja ado. Kaga misali an tafi kwani sau.
Na'am.
Misali kaga sarki ai yana raba dawakai. In dokin da ya tafi da shi a tafiya zai iya sauka daidai ƙofar mazugal.
Na'am.
Sai a hau mai sauri kuma.
Eh, ainihin tunda zamun kamar shine hawan da ya fi nisa.
Tunda an Yawa, sai a hau kuma mai sauri. Eh, in aka je kuma daidai kan kwana sai ya ƙara hawa mai takama misali. Haka a dawowa ma haka yake, ko ɗorayi ana canjawa. Yawwa, to za a yi wannan hawan daushi a gama a yi komai da komai a sauka a tafi sai washe gari da safe. Hawan Nasarawa.
To a nan idan lokaci ya ba mu dawo muka dawo kanka za mu yi magana akan kamar dawakan nan suna fahimtar kiɗan da ake yi ranar hawa.
Ƙwarai kuwa.
To ka riƙe mana wannan point ɗin in muka dawo. Yanzu in na zo tsallake ku zan yi sai in koma kan shehina na Singa.
Na Singa ba.
Eh, tasowanka a wannan gun kai kuma wani irin bikin sallah kake, ko me yafi birge ka, me yafi jan hankalinka a abin da ya shafi su bukukuwan sallah? Shi Malam Dauda addu'a yake yin tsallake shi kan in yi magana cewa ni ma a gayyace ni cin tuwon sallah. To ai ni ma an mun ni ma an gogu ne da haka ni ko ba a gayyace ni ba damuwa. To An gwargo?
Angwaro.
Shi an goro shine gaban.
Shine angwaro.
To fa.
Wanda ka je akwai abokan ango da ake tafiya ai. Ya ce to ku abokan ango ko angwaro shi kuma ango.
To shi an goro su kuma ai na gane.
Daga goro.
Goro
Yawa, daga goro kenan.
Daga goro.
Kuma aka tsufa kuma tuzuru.
Tuzuru. Lalle fa. To mu dawo, amma ban yi ma magana iyali ba, ga kada tijo Allah sarki.
Muna sa rai da za mu yi masa.
Allah, to Allah ya nuna mana.
Na gaya ma to amma dai ba
Amma za a yi wannan ɗazu kilishi ne a ranar ka faɗa wannan.
Wanne?
Kilisa hawan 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 angwanci.
Kilisa. Angwanci?
Za mu yi hawan angwanci.
Za a yi mar.
Za a yi.
Ai ya auna.
Ai shi mun mai. Ana bai fi sauran sati 3 azumi ba ai shi yayi aure kuma ya angwanci.
Allahu akbar. To alhamdulillah. Amma in aka yi angwanci ba a bal ɗan amarya da ango.
Eh?
Sun yi hannun riga ko akwai al'adar da akwai
Akan yi da daddare ma.
Ta shigo yanzu ai ta bal.
Al'adar ce ta shigo ta bal ɗin yanzu.
To an daina ta amma.
Ana yi.
Ana yin ta ne.
Amma mu ba bal ba gaskiya.
Yakwa to yayi.
Saboda yanayin abun.
Na'am. Eh, gaskiya mutum ya samu ya shafi sarauta ya kamata a ci a riƙe wannan al'adar.
Yawwa. A ga tsirara.
Eh, gaskiya bai kamata ba. Hawa fa a nan ina jin daga kai sai ambasada. A diya ƙasa Hausa ku ne shigar ku ta cika. To amma mu ma da yayin aka biyo irin su mutanen Neja, in aka biyo su mutanen Nasara, ai mu mata mun ta cika. Ainihin ku ƙwarai da aniya. To in na sake dawowa.
Na'am.
Ciroma.
Akan
Abin da ya shafi sallah dai, bikin sallah me yake burge ka a sallah?
Magana gaskiya abin da yake burge ni a sallah tun a da tun muna ƙanana shine hawan sallah. Tun muna ƙanana. Tun
Ana jibi sallah akwai waɗanda suke zuwa gidan kakanninmu daga can Tsanyawa. A cikin Tsanyawa wani gari Harbau. A nan suke zuwa sauka tun suna cewa tun ana sauran kwana 3 ko kwana 4 sallah suke towa akan dokuna. Ba za su zo ba sai ana igoba sallah. To tun sassafe za mu zauna za mu yi ta dakonsu. Wani lokacin za su zo da daddare ana jibi sallah. Wani lokacin za su zo ana igoba sallah saboda me? Akan dokuna suke towa. Su ɗan liman a cikinsu mutum biyu ne suka rasa, Allah ya gafarta musu. Amma ɗan liman yana nan da ransa. Tun daga wani gari can cikin Tsanyawa, ɓangaren ma an ce ya shiga can wani ɓangare na Katsina. Yawwa, to tun daga nan suke towa. To gaskiya dai wannan abin shi yake fara me sa mu ji shauƙin sallah ta zo. Sannan washe gari ana gobe sallah kamar yadda yallaɓai ya faɗa, akwai muna fitowa da sassafe ana idar da asuba. Wasu daga cikinmu ma ba sa sallah asuba. Za a zo akwai gidan da yake hawan doki, gidan Dirbin Kano, za mu je can Hotoro, za mu je za mu ɗebo musu dokuna. To a wannan lokacin gaskiya Sai kana wa manyan unguwar yayyanmu, sai ka nemi musu biyayya za su saka a mota.
Au shi To fa dan aje da kai.
Sannan aji yawwa, saboda me? Ba ɗauko ba hawa dokin ne nishaɗin ba, ita kanta tafiya a tafi ana yi a tsokani wannan, a tsokani wannan, kuma an to a cikin abokai na yan uwa ana nishaɗi. Saboda in dai hawa doki ne wannan, tun muna yara wannan doki kamar ma shi ya haife mu.
Allah mai iko.
Yawwa, tun muna yara wannan duk an riga an saba da shi.
Yanzu aka kawo maka doki babu sirdi, za ka iya hawansa ko na minti 2 ne?
Eh. Me zai hana?
Allah.
Saboda tun muna yara duk jikin gidajenmu duk dokuna ne.
Na'am.
Tun muna yara, tun muna kuka za a zo
Wasu ma wani tukin tsaye suke wai a dokin ma a tsaya in ce kai dan adam.
Za a zo muna kuka, za a zo a dora ka.
Na'am.
Kai kuka kake, za a dora ka a haka, a haka, a haka. To a haka, a haka muke, ba abin da muke shauƙi ya zo a lokacin irin sallah. A cikin sallah duk wani abu da ake hidima na doki da mu ake yin sa. To yanzu kuma gaskiya duk da muka fara girma tare muke da yallaɓai, ko duk abin da ya tare muka da shi. To ni sai na ajiye.
Na'am. Kasuwa ce ta yi kira.
Ni sai na ajiye. In sallah ta zo, amma har yanzu in sallah ta zo lokacin in yayi rawani ya gaji, ni nake zuwa in shirya shi.
Masha Allah.
Har yanzu wani lokacin za mu shishirya waɗanda za su hau, amma ni abin da bana yi, ba ruwana da hawan sallah.
Allah sarki.
Kuma tun a da ranar Idi muna ganin wasu abokan namu, ba abin da muke irin dama mu gaskiya a gidanmu ba abin da aka yadda da shi ranar Idi, ba ko doki ba za ka taɓa ba, masallacin Idi za ka tafi. Shi yasa ni tun da na taso gani a kusa da cikin a gidan sarki, ban taɓa zuwa kallon hawan Idi ba har yanzu.
Saboda ka taso a tarbiyyar
Ban taɓa zuwa kallon hawan Idi ba. Idan muka da daga hawan sallah, muka da daga sallar Idi, ba abin da muke tafiya shine ziyarce ziyarce. Tun a da muna yi da mahaifinmu har muka girma, yanzu gashi nan muna yi, ga su Malam Asim nan, gashi shi wannan din, duk tare muke haɗuwa. Bayan wajen ƙarfe 12 za mu tafi, ba za mu da ba har sai dare.
Allah sarki.
Gidan suwa na gidan suwa na gidan suwa na. To wannan ma gaskiya na ɗaya daga cikin abin da yake ba mu nishaɗi.
Wani jama'a Ina ta tambayan kowa ya yake jin sa, har yanzu ba wanda ya mun magana tuwon sallah, duk da dai Allah ya ce yan masa yan maka ce ma Dauda ya za a yi ne?
To malam.
Shi Batun falalar tuwon sallah nan.
Ai ga algafarta, falalar tuwon sallah falala ce mai kyau wanda za ka zo wani ma kai ba ma ya ƙoshi ya cikin sa mugunta sai ranar sallah, saboda wancan zai kawo, wancan zai kawo, kowanne ka ce za ka taɓa. To ko da cikin ka ya shiga, wani sai ya ɗan kunce ɗan wajen sama, ya ɗan tsalle haka, shi kuma ya zo ya ɗan ɗora, dan ko ruwa ba a sha saboda kai ya cika ciki.
To a irin tuwon sallah, me in ka tuna a baya ko a kusa kusan nan na abin da ya shafa harkar tuwon sallah yake baka dariya, ko wani abu da ka taɓa yi kai ma yanzu abu yake baka mamaki?
Yawwa, abin da yake bani mamaki, abin da ya bani nishaɗi, akwai wata rana da na ƙi cin komai a gida. Akwai wani tuwon sallah da nama da na tama, sai da na zo sai kawai yayana ya aike ni, kuma na tama abin nan saboda ni na karɓo abincin, na ga abubuwan da yake ciki.
Da yake ciki.
Sai da na tafi, kafin na dawo kawai an gama.
Wai ya ka ji a ranka?
Eh, to Na ji dai cewa me yasa ma ban ce
Ya ka ji a ranka a lokacin?
A ajiye.
Ba zan je wannan aiken ba, ko kuma na ce a jira, amma saboda ina nauyin abin haka na haƙura, dole na je. Kuma haka ranar na yi ni saboda ɓacin rai ko abinci ma ban ci ba. Sai dare ko na je na ce ba zan ma ci kowane abinci ba, sai da daddare na je wajen mai shayi na ci, don bacci ma na tafi na yi ni ina yi saboda baƙin ciki, saboda na sa abin a raina.
Yawwa. To a nan fa yau mun ji falalar tuwon sallah fa.
A yana da falala sosai gaskiya.
To kuma akwai wanda ka ci kuma daɗin sa ya kai shi ma ba za ka
Akwai wanda ba zan taɓa manta da shi ba, don har hulata na manta.
Ai dai ba dai a gidansu da kai ba ne ko? Ai dai ba a gidansu da kai ba ne da sauƙi.
Ba gidan surukai ba ne ba, gidansu aboki ne.
Na'am.
Na manta hula. Sai can dai washe gari da na yi wanka kuma sai na nemi hula na rasa fa. Sannan kuma na shiga gida, sai na ɗaga maman mu hankali, ai a nan nake cire hulata. Na yi Yawa babu.
Ka ce babu.
To kuma Allah ya sa gidan shi nake fara shiga. Ina shiga kawai sai ya ce ya ina hular? Sai na ce wallahi hular nan fa a yaran da suke zuwa yawon sallar nan fa wani ya raba ni da ita.
Kawai sai kyalkyale da dariya, ya ce daɗin tuwo ka ji.
Lalle ba daɗin tuwo ka ji.
To yanzu wace wasiya za ka ma kannanmu akan abin da ya shafi tuwon sallah?
Eh, kannan mu wasiyar da za mu musu shine su zama suna da target. Ya zamana cewa idan ka zo ma, tun da zama ne ake a cikin manya, da manyan mu da mu da ƙanana duk tare muke zama, har shan ruwa ma tare muke zama. To zamanin mutum ya zama cikin shiri, idan ma aiken ya zo to ka ɗan nemi wani uzuri ko fitsari ko ɗan wani aiki dai haka, ka ɗan lafe kana leƙuwa, kana gani an fara sai ka fito a guje.
Wallahi tallahi.
Har abin ya kai haka.
A to sai da haka ai.
Kar a kwata irin taka kenan.
Yi kana kwata, yanayi ne zo da haka ai.
Gaskiya ne.
Ka ɗan ba mu sata amsa.
Eh, gaskiya ne. To a yanayin yanzu, Malam Yahaya, in na dawo kanka, abokananku yan shekarunka, wani haɗuwa kuke yi? Tunda in ka ji tattaunawa musu da yawa, kowa yana magana cewa abokanansa ana haɗuwa, ana kaza, ana kaza. To ku sa'annin naku da abokanan naku?
Gaskiya ka san yanzu komai mu yanzu da zamani muke tafiyar da shi, ba kamar da ba. To yanzu idan mun dawo daga sallan idi dai haka, kowa ya ɗan huta, za a ɗan haɗu a yi hotuna, a ɗan haɗa dai zama haka, ɗan ci abinci.
Hotunan ana sa wace irin waya ake samu a yi hoton da ita?
Ya
Irin wadda in ta ɗauka sai ta wanke nan ce.
Bibo ce ko?
Yanzu zamanin ma ai iPhone ake amfani da shi.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Za a shiga farm center kenan.
Farm center, wannan gaskiya ne.
Baki na alaikum, ni ba ni na faɗa ba, amma kawai ina kai ƙara ne wajen mun su samu point su riƙe.
To Yawwa, a samu a yi hotuna, an yi hotuna, a ci abinci, sannan kuma a ɗan biya gidan iyaye, a shiga a gaggashe su.
A yi hotuna.
To ka san washe garin sallah kuma za a je kallon hawa haka, bi ga sallah ma za a je hawan Nasarawa. To yanzu zamani ya zo da wani abu, yanzu ana ɗan haɗa wani taro, irin in sallah ya zo za a da irin ana cewa festival haka. Za a gayyaci irin mawaƙa na zamani wanda za su zo su ɗan taka rawa a waje, su ɗan yi performing. To kaga irin 3 ga sallah haka, ranar da a ce babu irin hawan Nasarawa haka, ko ranar hawan Nasarawa da yamma, ana ɗan samu a je a kalli wannan abun, a je a
A leƙa. To Allah sa abubuwan kirki suke faɗa.
Abubuwan kirki ne. Ai masu waƙoƙi, bari in baka misali irin su Namej haka, su DJ AB haka, za su ɗan zo waƙoƙin da suka yi.
Ai wasu ma na fara jin suna su, amma dai na san akwai Ala a ciki.
Yawwa.
Akwai Naziru, akwai Asnani ko akwai Asnani.
Na da ne ai, ba za a
Oh, ba a to to lokacin su ne dai.
Ai, ba za a
Ai su wayannan ne zamanin su ne ke.
Yan bana bakwai
Ya ne.
Lalle mun shigo zamani. To ina gani yalla bake za ka rufe mana shirin na saura minti 1.5.
To subhanallah.
A cikin hawan nan akwai shekarar da ina jin ko yabanya ce ta hatsi ta wannan aka ce ma a dan soke wani hawa saboda in an yi za'awa masu gona kai ta adi. Wanne hawa ne na ƙarshe idan aka zo wannan hawan duk sallah misali, ko da ke azumi sallah hawan alayya ne ake samun ƙari ko?
Na'am.
To a sallah azumi wanne hawa ne na ƙarshe, sannan wanne protocol ake bi wajen hawan a taƙaice sai mu rufe da
Bisa al'ada hawan da ake yin sa hawan ƙarshe na ƙaramar sallah shine hawan Ɗorayi.
Yawwa.
Shi ake yi saboda Yawwa, sai kuma ka sa shuka an fara yin ta a lokacin ƙaramar sallah wasu, saboda kusan damuna tana sauka.
Kuma sarki yana da gida a Ɗorayi.
To bai madadin ka aje can saboda shuka a tattake, saboda a lokacin burtali ne. Bai bata cika kamar irin wannan lokacin ba.
Gaskiya.
Sannan shi kuma Fanisau sun yi shuka a lokacin. To shine yanzu aka da season ya canja. To shine aka mai da lokacin da ake ba a yi shuka ba, kamar yanzu ƙaramar sallah, sai a tafi Fanisau yanzu ake zuwa
Fanisau.
To.
ƙaramar sallah. Shi kuma babbar sallah sai a tafi Ɗorayi.
Sai a tafi
Shi kuma babbar sallah ai ruwa ya sauka.
Na'am, ainihin.
An yi shuka.
Ta girma mata.
Yawwa, to mutane wajen ɗaura doki, tunda duk a gonaki ne da kuma wasu gidaje ne, duk za a ka wani lokaci a nan ake ɗan dawakai suna ɗan ciccin amfanin gona ana tattakewa.
To na gane, na gane.
Shi ne dalili. Wannan abin da aka yi.
Na'am, lalle fa. Na'am, to in aka taso shi a hawan Fanisau ɗin nan aka fito, shi kuma ya fitowarsa take?
Ko kuma mu ce hawan Ɗorayi dai tun daɗa.
To, hawan Ɗorayi in an fito dai kamar yadda ake fitowa daga ƙofar gidan sarki a biyo ta ƙarshen waya. In sarki zai tafi da safe zai tafi da
Ok, za a biyo wannan, sai an zo an haɗa da titin biyu ke road kenan.
Yawwa, nan ake yawwa kashi daga ƙofar famfo sarki zai canza doki a tafiya. Da alkyabba zai fito ai. Sannan kuma yaran sarki ba za a yi ɗamaran nan ba. Alkyabba kawai za a sa a tafi. Da kuma hakimai haka za a ɗan yi shiga irin ta kamar idi a burkuta, ba ado za a yi ba. Wasu ma za ka kayan doki babu kayan doki.
To ba sai an mai ado ba.
Eh, ana tanadin su. Bisa al'ada kayan da aka sa ranar hawan doshi aka yi kwalliya da su za a sa a kyankyandi, ma'ana abin da ake lulluɓe kaya.
Kaya.
Za a kai su su kuma da rana bayan sarki ya sauka, da hakimai da kuma yaran hakimai canjawa aiki. Shine a da za ga an yi ado, an yi kyau, an to za ga mutum an dan bubburkuta rawani dai an tafi dai haka a tafiya. An tashi da sarki ko ba zai to da alkyabba ba, nan ma zai yi shiga kamar ta hawan daushi. Shigo cikin gari ya biyo ta ƙofar famfo, ya yo hanya da yake abin yana sabawa.
Ɗazu muna bin ka bashi kaɗan, shine wannan dawakan tirenin suka samu, don wani lokaci idan ana yan taɓa wasu yan kaɗe-kaɗe sai ga dawakan kama yadda ka san faɗa musu ake kuyi kaza kuyi kaza.
Training ne. Akwai sarautar su ma da suke wannan aikin. Da sa doki takama.
Yawwa. Eh, ya ɗan jaja ɗin ya
tafi, za ga ai da bambanci tsakanin gama garin mutane da suke hawa doki da kuma za ga sarki yana hawa doki. Za ga kamar tafiyarsa shi ita kaɗai yake. Akwai wannan training ne. Akwai wasu gidan sarauta da ake cewa gidan sarkin hawa. Su kuma sarki ba zai hau doki ba sai sun hau shi. Sai sun hau sun gaya tarbiyarsa take. Za ga bisa al'ada sun jeri riras dattijai gidan sarkin hawan, madakin hawa, wazirin hawa, ciroban hawa da sauransu. Za su jero su ringa bin lokuna. Ko da doki yana da gaddama an zo tsallaka kwata za su gani. In dai ba iya tsallaka kwata to sai sun yadda za su yi sai ya tsallaka, ko da za su faɗo su koma sai ya tsallaka su ƙara dawo da shi su koma.
Sai an tirenantar da shi.
Saboda ko da sarki da lura za ta bi da shi ta loko irin sauka ne, mota ba ta shiga ba. Doki zai hau ya shiga loko. Ko buɗe makaranta ko buɗe masallaci irin haka. To shine amfani. Sannan kuma bisa al'ada in za a yi hawan fanisau, ana cewa za a je gwajin hanya, kuma ana saura kwana 3 ko sati ɗaya sallah, za a je da dawakan sarki gaba ɗaya a tafi fanisau da su, a ga wanne ne zai iya zuwa, wanne ne ba zai je ba, wanne ne haki za ta kama shi, wanda ba zai je ba a sanya za a yi.
Na gane.
To shine kaga yadda ake su suke tarbiyyantar da doki.
Na'am. Da fatan masu kallo sun nishaɗantu, sannan muna godiya da ambasada Malam Dauda, Malam Asim, can kuma Ciroma Malam Yahaya Yallaɓai da amsa wannan gayyata da kuka yi muka zo muka yi wannan nishaɗi na sallah. Yawan masu kallo, kusan wannan zamu ce shine zaman mu na ƙarshe, kuma wala Allah shine cikamakon shirinmu na wato na gata da suna a goron sallah na wannan sallah ta azumi. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin, daga Najib Gabari da kuma Mustapha Muhammadu Mustapha Mala da kuma Muhammadu Sanusi da kuma Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na musulman duniya, azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.